Shine ya za ka tayar da fitina a cikin al'umma. Abu na huɗu daga cikin sharrin ƙabilanci, yakan kawo ci baya a cikin ƙasa, ta yadda idan mutum yana da ƙabilanci ko ya samu shugabanci, bayan naɗa wani shugabanci ko ya bashi wani matsayi sai ɗan ƙabilar shi. Idan mutum yana da ƙabilanci, shi ke sa a zo nema aiki, ga wani ya cancanta, duk abin da ake buƙata yana da, amma tun da ba launin su guda ba, ba zai ɗauki ba wannan aikin ya bashi. Yana kawo cikas a ci gaban ƙasa, ta yadda mutum yana a biro yana aiki, idan ɗan uwan shi ya zo wanda yake launin su ɗaya ko ƙabilar su ɗaya, za ga yana kulawa da shi, zai gaugawar mai abin da yake so. In ya zo ma watakila bai barin shi yayi layi, saboda ɗan uwan shi ne, ɗan ƙabilar shi ne, zai yi mai aiki da maza maza ya sallame shi. Amma wanda ba ɗan ƙabilar shi ba, haƙƙin shi ba zai ba shi ba. In ya zo, ko da ya cancanci a yi mai, ba zai yi mai ba. Kaga wannan yana lalata tahiyar ƙasa, ya lalata tahiyar al'umma. Abu na ƙarshe, duk wanda yake da ƙabilanci to yana faɗa ne da aikin Allah da hikimar Allah. Allah ne ya ga dama ya halicci saura babbaku, saura ya yi su jajaye, saura ya ba su yare kaza, saura suna yare kaza. In ka ce ba ka son ƙabila kaza, to gaya min wane ne ya yi ƙabilar? Allah ne ya yi ƙabilar. Kuma Allah ya san hikimar da ya sa ya yi wannan ƙabilar, ya yi wannan yaren, ya yi wannan launi. Da haka idan kana faɗa da wannan launin, da Allah ne kake faɗa. Idan kana faɗa da wannan yaren ko wannan ƙabila, kana faɗa ne da Allah Maɗaukakin Sarki.